Ƙungiyoyin ɗalibai ƙungiyoyi ne da yawanci sukan mai da hankali wajen jagorancin da shahi a ɗalibai a manyan makarantun nan gaba da sakandare kurum, wanda a wani lokaci shugabannin waɗannan ƙungiyoyi sukan je wajen 'yan siyasa domin samun abun sawa a gabakin salati, ko kuma neman taimako na biyan kuɗaɗen makaranta, ko kuma wata matsala wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ga su ɗaliban. Kafilu Abdullahi Banki shi ne shugaban makarantar da koyar da ayyukan jinya da ke a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe a jihar Zamfara, wanda shi ne shugaban wannan makaranta a matsayin shugaban ɗalibai wanda aka fi sani da suna SUG President. Bayan zaɓensa a wannan matsayi, ya mai da hankali wajen inganta rayuwar ɗalibai, musamman abin da ya shahi taimaka ma ɗalibai domin su samu su biya kuɗaɗen makaranta da kuma samun musu da wasu abubuwa na more rayuwa, musamman abubuwan da sun ka shahi a bokitayya da kuma abubuwan zuba shara da kuma butocin yin arwalla. Wannan ɗan tahaliki kuma ya duƙufa domin ganin cewa wasu mashahuran 'yan siyasa masu halin tuwalu'u sun mai da hankali wajen biya ma 'ya'yan talakawa da ba su iya biya ma kansu kuɗaɗen makaranta kuɗaɗen makarantar. Wanda akan haka ne ya sa wannan ƙungiya tasa ta karrama biyu daga cikin waɗannan 'yan siyasa, wanda suka kama da ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu, da kuma takwaransa shugaban AUG Foundation, wanda dukkaninsu kamar yadda zai bayyana a cikin wannan biki, mutane ne sun kan mai da hankali domin taimaka ma 'yan uwansa ɗalibai, wanda akan haka ne ya zaƙulo su tare da karrama su akan irin halin kirkin da suke ma ɗaliban jihar Zamfara. Kafin dai gabatar da jawabin nasa da kuma muƙalar tasa, an gayyato malamai biyu da ke wannan makaranta, inda sun ka yi kira ga sun ka gabatar da muƙalu da na shahi ɗaliban wannan makaranta. Ga dai cikakken yadda shi wannan biki ya kaya da kuma ba da waɗannan takardun a girmamawa ga waɗannan haziƙan 'yan siyasa, ko kuma haziƙin ɗan siyasa da kuma shugaban AUG Foundation mai aikin tuwalu.
On behalf of SUG, I'm here to represent this. One of the items we have not for you, and I thought you can use it and make a beneficiary not only you and other in your rooms. Yes.
Wai ya an kai shi ba sa mana tashi ba.
To congratulate the prominent people, the two prominent people that are always eager to contribute or to assist the students of this very college. So, please, we want you to extend our appreciation, the college management appreciation, that concern about the students of this very college. Secondly, I would like to call the attention of the students, both male and female, not for you to come and carry ganima, but I want to just impart something in your head that since the creation of this very college, since the creation of this very college, the history has been shown that no SUG that contributed the development of the students like this very SUG. Please, you have to acknowledge what you are doing. Then secondly, like one educationist, Aristotle, that is saying that you cannot expect a person by mere looking. You cannot expect a person by mere looking until he make an action. This very SUG, starting from the president to the last person as a member of the SUG, they are eager to contribute to your development. So, from the beginning, from the initial stage that we inaugurated them, we are afraid of giving the opportunity to lead the students, but not knowing that they are the people concerned and the eager to contribute to the students of this college. That's why I quote the reference from this educationist that you cannot expect a person by mere looking until you see him. Then when we go to religious issue, the Ta'limul Muta'allim says that ba za ka iya fassara mutum ba don ka gan shi cikin riga ko ka gan shi a riga mara kyau, sai ya yi making action until his offense. What is SUG is doing, the college management is appreciating, is giving you more courage to continue for what you are doing. So, in the third statement, on our security side, we are going to deliver or write a report against the SUG. They inaugurated the new SUG by next month. We want the management to consider the members of this SUG to import some people, not to scatter them all, but to inform them so that they can continue from where they stay. So thank you very much, the SUG. Thank you. I wish you success. I wish you the easy deliverance of your movement. Thank you very much.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, bakin mu da suka zo daga nesa, Allah ka mai da su gida. Waɗanda muka yi wa kan kwana da kuma Allah
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Sunana Honorable Comrade Kafilu Abdullahi Durumbun Rijiya, shugaban ɗalibai na makarantar kwalejin kiwon aikin lafiya da ke garin Tsafe, wadda take a ƙarƙashin kulawar gwamnatin jihar Zamfara, kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ɗalibai, ma'ana SUG Presidential Forum na jihar Zamfara gabaki ɗai. A yau Laraba 30 ga watan Oktoba a shekarar ta 2024, na aiwatar da wasu project guda ɗaya zuwa biyu, ko in ce uku ma, a wannan makaranta tawa wadda nake shugabanta, matsayina na shugaban ɗalibai na wannan makarantar. Tun lokacin da Allah ya kawo ni yau ina a wata na 10 a wannan saman kujera ta SUG president na wannan makaranta. Do kafin wannan na riƙe mukamai da yawa a gwamnati. Na yi special assistant ga gwamna, na yi senior special assistant ga gwamna, na yi kuma chairman empowerment committee, ma'ana YECO, wannan na jagoranci matasa bila adadi. To alhamdulillah, na riƙe wa'annan kujeru a gwamnatocin da sun ka wuce a baya, wanda wasu mutane suna ta mamakin iri na da na riƙe wannan kujeru, wanda hau suka haɗa mukaman da riƙa ƙila jeje da kwamishina wurin ɗaukaka ko girma. Amma ya za a ce na dawo kuma ina shugabancin ɗalibai wanda sun wuce su 10,000 ba? Wanda na gaya musu cewa idan dai har ban yi girma da in dawo karatu ba, to ban yi girma da riƙa wannan kujera ta shugabancin ɗalibai ba. Sannan rayuwa ta Allah ya ne ga tarbiyyar da na samu a gidanmu, a kullum abin da muke ƙoƙari shine ya za a yi mu amfanar da al'umma. A kullum naka sha roƙon Allah subhanahu wataala, ni Kafilu, idan akwai abin da Allah zai bani wanda al'umma ba za su amfana da shi ba, wallahi bani buƙatar shi, kada Allah haɗa ni da shi, ko gani ko iri, kada Allah haɗa ni da irin abu. Na yadda idan zan koma ban da komai duniya, ni ban yadda ba yawa tana sa talauci ba, sai da baya ta ƙara ɗaukaka ko ta ƙara samu. Banda ko naira ban yadda in yi bacci in ji daɗi na rayuwata, ban na yadda. Amma surar da Allah ya min, sai wani kalle ne ya tunanin cewa ina da kuɗin shi bai da gwargwado, kuma in ka bincika kila shi wannan ya ma yi ni kuɗi wanda ka wannan magana. In ka tambaya abokanai na wanda suna sani, za su gaya maka wannan. Bayan wannan program da ni kafin shi mai program da dama wanda mutane suna commencing cewa ni ne SUG president wanda na hiko ne, wanda ni gaskiya ban yadda na hikowa ba. Abu na ɗauka kowa da nashi tsari, kuma kowa da abun da yake ba gwamnatin shi muhimmanci a kai. To ni na da in ci gaba da amfani da al'umma, wani kila shi ya ɗauki tsarin ya ci gaba da kula da al'umma kuma ya ba su magana mai daɗi ko ya zauna cikin su. Akwai abubuwa da dama wanda ake son shugaba ya yi su, ba wai ba dai abu ba. Kuma duk wannan abubuwan da nake yi, mafi yawan suna yi ne da kuɗin jikina wanda nake zuwa in samu taura sisi in su, ba wai kuɗin makaranta nake jira ba. Shi ne dalilin in ka diba za ga an sa Office of the SUG President, College of Health Sciences and Technology, Tsafe, Zamfara State. Ma'ana office ɗin SUG President, ba office ɗin SUG ba. Idan ka ya ce office ɗin SUG President, abu ne wanda SUG ya on behalf of himself. Idan ka ji an gama Student Union Government, wannan makaranta ne ta yi, ko kuma ɗalibai, ƙungiyar ɗalibai sun gaje sun ga samu abun su. To irin wannan abubuwa ina ta yin su wanda babu adadi. Bayan wannan na raba yau tallahi na butoci da bokitayen wanka da tsinciya da abun kwasar shara, har da ma wasu amfani da sabulai tun jiya. Kamin yau mun tour, wanda tour ana yin ta ne a campuses. Dalilin abin da zaka lami tour shine ina son in ga yanayin ɗalibai, musamman mata, suke a ciki, saboda ina shugabantar su. Ina ba kowa ke samun lokaci ya ganni ba in tsaya in yi magana, don ina shugabantar mutum sama wanda ba ma san adadin shi ba, amma dai sama ga mutum 10,000 a wannan makaranta. To yana da kyau a ce ina zuwa da kaina ina sauraron mutane, domin wani ba su bai san za a iya ganni ba, ko kuma da ina gani an cika shugaban ɗalibai zai ganni ƙato, ina da ji tsoro na ga cewa in ni tsaya wanga ba ji saurare ne ba, zai kwarna rena shi, wanda kuma ni ba haka nake ba. A koda yaushe ni ƙofa ta buɗe take. Duk wani ɗalibi da aka yi ta buƙata a wannan makarantar ko su da ni am ready, ya kira ni ko gida nake, insha Allah zan zo in mai. Da wannan ina godiya ga mai girma shugaban wannan makaranta, Malam Hamisu Yusuf Yalwa. Jiya nake yawa labari wani aboki na malam, nake ga mishi cewa mutane ta ganin ka SUG yana ƙoƙari ce, wallahi tallahi ba ƙoƙari na ba ne, ƙoƙarin shugaban makaranta ne idan bani dama in aiki. Duk da kake son aiki, idan shugaba wanda adda hurumin wurin bai baka dama ka aiki, wallahi baka yi shi. Malam Hamisu Provost ya bani dama, idan ƙarfe 10 dare nake so in gan shi ko 12, ya ce na je kawai buga ƙofa in ci. Ko me ake makaranta aka ce ga shugaban ɗalibai na, wallahi sai ya saurare ni, ya tsaya ya ji ni nake da shi akan harkar ɗalibai. To yau kuma suna academic meeting, suna wasu abubuwa da wa'anda sun ka shafi harkar ɗalibai, saboda ita wannan makaranta kullum cikin wa'annan take, saboda wuri ne wanda ke buƙatar natsuwa inda ake koyon aikin lahiya.
Shi yasa ya zo ne ya muna watan alheri, kuma ya yaba wa abubuwan da muke, sai ya ce to zai wuce, akwai ayyukan da sha gaban shi. Mun raba masallatayya na cikin makaranta, sun amfana da wannan tallafi namu. Mata a hostel sun amfana da tallafi namu. Ajujuwa sun amfana da tallafi namu. Bayan wannan, mun karrama mutane guda biyu a jihar Zamfara. Mutum na farko wanda muke tunanin a cikin 'yan siyasa shine hero. Ma'ana hero mu gare mu wanda ya kula mu. Duk kuɗinka, duk mulkinka, duk komai naka ma, idan ba kula mu ba za mu kula ka, babu ruwanmu da kai. To wannan dalilin yasa muka karrama ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu kenan, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. A wannan makaranta sai da na zo SUG zuwa na kawai ba a yi sati ba sai daga ya ɗauki nauyin ɗalibi daga Bungudu kawai ya biya mutum 200 da na abu scholarship, wanda har na ji haushi da to wai an kai abin da ya turo office ina ba. Sai na gano ashe ma ya jima yana irin waɗannan ababe a wannan makaranta ko a wasu makarantu na jihar Zamfara, wanda zai je kawai ce a zaƙulo ba tare da an sani ba. Na kira nake tambayar president, nace wai meye dalilin za ku zo ni ba ku zo ta office ina ba a wannan abun? Sai ga cewa to shi wannan bawan Allah shi ya ce baya son a sama zai abun. In son samu shi ne ma wa'annan registration da muke biya, to ba sai mun bari ya an san cewa shi Zanna Bungudu shi ba wa'annan registration ba. Ina zuwa ranar muna meeting na SUGs, sai nake jin suna labarin cewa wai makarantar FCET su ma ya biya irin 500, Maru ya je sai na auna na ga to kenan ba daidai ne an ka ba ma. Sai na ga FCET president nace, shin wai kai ƙarƙashin ka aka wannan abun na Zanna? Sai ce a'a, Zanna bai son al'umma su san cewa ma shi ke wa'annan ayyukan na alheri, domin shi abun siyasa daban, abun kuma romin mulkin demokradiyya za ka ɗan waɗanda zaɓe ka shi ma daban. Idan lokacin siyasa ta yi za a yi na siyasa, to za a gama al'umma cewa ga abun siyasa mun yi shi. Da mu duba figure wanda wallahi tallahi Zanna bai nemi in karrama shi ba ko wani abu, na je ina bincike ne cikin 'yan siyasa ko mutum guda wanda ya kowa taimakon ɗalibai. Sai na cimma Zanna Bungudu ya kashe naira miliyan 119,800 da ɗalibi 3,700 da 'yan kai. Da na bincika makaranta ganin zama da president na Maru da Bungudu, sai na ga cewa kusan figure da biya makaranta kusan mutum 460. Sai na auna na ga to akwai wanda ya shi, to akwai wasu kuma da muka da masu a can baya, su ma wanda sun yi irin wannan abun, wanda ba muna abun na siyasa, muna abun ne based on merit. Idan akwai wani wanda ya rage ya zo ya yi tsarin ɗalibanmu ga abun da suke so, ya dedicating ɗin wani ɗan taimako ko ya yake, ba mu rena abu, to shi ma za mu karrama shi ko mu ga ma duniya ya muna, muna godiya. Mai girma Zanna Bungudu, muna godiya ga wannan abu da kai muna. Ubangiji Allah shi baka ɗaukaka wadda ta hi wannan. Mutum na biyu akwai AUG Foundation, Abdulhafiz Umar Barau, wannan ni wallahi ban taɓa ganin shi ba shi ma ko ga ido na. Shi ma na rantse da billahi allazi la ilaha illa babu mutum guda wanda zai roƙe ni ce in karrama AUG. Abin da yasa kawai ina zaune na tare da masu gida mataimaka na, musamman speaker, nake shawara ya kamata a ce mu nemo mu ɗalibai scholarship, saboda bai kamata a ce ɗalibai ga wasu nan kan registration ba sai ga sunan ba su iya exam. Sai nace to yanzu ya kamata mu, sai nace bari in je through my office, ina da dama ni office ina in shiga ko ina. Sai rubuta letter a madadin office ina ni SUG president, saboda akwai bambanci tsakanin union. Union kana zuwa wani ma ya hana koyi wani abu, amma ni as president I have power wanda zan shiga ko wani office in aiki. Na rubuta ga duga mutane. Abdulhafiz Umar Barau shine mutum na farko wanda ya fara responding wannan takardar na tura mai, ya ce min in je in zakulo mutum 15 in kawo su a biya musu registration. Ana nan ana nan, an ka tayi an ka tayi, yanzu an kai mutum 30, wanda kuma sati mai zuwa kawai da tabbatar mana zai zo ya yi makarantar nan ya biya ma mutum 30 kuɗin registration. Bayan nan sati na gaba mai zuwa shi ma zai ƙara biya mutum 30, mutum 60 kenan. Bayan nan ya ce zai ƙoƙari ya ci gaba da wasu abubuwa a cikin wannan makarantar, zai biya council, zai biya ba su national, zai biya abubuwa da yawa. Wannan ni har ban taɓa, ni ma taɓa magana da shi ba, amma dai abubuwan da yake yi su da ji hankalin mu ya kamata a ce mu karama su. Muna kira ga al'umma ko muna kira gare shi, ya kamata a ce shi ma ya zo cikin wannan jiha ya ba da gudunmuwa ga abubuwan da shafi jagoranci, domin jihar Zamfara tana buƙatar mutane jajirtattu wanda suke iya dedicating wani abu nasu wanda ba su ma samu ga siyasa ba zuwa ga al'ummar yankokan wannan jiha. Muna roƙonka Abdulhafiz, idan kana jina, da jama'a ka ta jihar Zamfara ma da kowa ma su roƙe ka, kujera ko ta ciyaman ce ko ta ɗan majalisa ko wata ba ma ko ta kujera ta to ni student wanda ke shugabantar wannan makaranta ina baka tabbatar sai mun gaya ma ɗaliban mu cewa ga mutumin kirki ya zo wanda ya yi kaza ya kaza, ku ba shi goyon ba ku zaɓe shi ko wace jam'iyya yake. Ko ba maganar siyasa ba ce ita SUG, kowa namu ne, ko wace jam'iyya haka to ka zo ka yi abun ƙwarai, insha Allah mu ma za mu yi da kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.